Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum masu sauraro. Idan ba ku manta ba, a littafi na baya mun tsaya inda muke ƙoƙarin ba ku labarin asalin abotar Jamilu da Tahir. Wato asalin abotar Jamilu da Tahir ta samo asali ne a cikin jami'ar Ahmadu Bello University ƙarƙashin Science Department. Jamilu yana karatun digiri ɗinsa na farko akan medicine, wato kimiyyar haɗa magunguna, yayin da shi kuma Tahir yake cikin shekararsa ta ƙarshe a cikin karatun likitanci ɓangaren ƙashi. Tun a wancan lokaci abotar tasu ta yi ƙarfi, kasancewarsu 'ya'yan talakawa ne. Dama tun a wancan lokaci tare sukan yi harkar karatunsu, hatta hostel ɗinsu ɗaya ne. A cikin labaran da Jamilu yake sanar da Tahir ne, shi ɗan asalin garin Jos ne shi, wato Plateau State. Mahaifinsa ya rasu, a yanzu haka tare da mahaifiyarsa suke, su uku ne a gun mahaifinsu. Jamilu ne babba, sai ƙaninsa Mustapha, ƙaramar ƙanwarsu ita ce Maimuna. Suna zaune a cikin garin Barkin Ladi da ke cikin garin na Jos. An kashe mahaifinsa ne da ƙaninsa a wata rigima da ta ɓarke a wancan lokaci ta addini, shi da iyayensa duka musulmai ne. An kashe babansa ne da ƙaninsa Mustapha a cikin wutar rikicin sakamakon wuta da aka kunna wa gidan nasu da tsakiyar dare. Da ƙyar da siɗin goshi mahaifiyarsa Mama Hanne ta tsira da ranta tare da ƙaramar ƙanwarsa wato Maimuna, yayin da mahaifinsa da kuma ƙaninsa Mustapha suka ƙone ƙurmus a cikin wutar. A lokacin da wannan lamari ya faru, a lokacin yana farko-farkon fara karatunsa a wannan makaranta. Jamilu ya yi matuƙar baƙin ciki mai tsanani bisa ga wannan babban rashi da ya afku gare shi, inda daga bisani ne mahaifiyarsa ta koma yankin Kanke da zama hannun wani yayanta a nan dai cikin garin na Jos. Sai dai shi ma yayan nata ba da jimawa ba Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon wata 'yar gajeriyar jinya da ta same shi. Rasuwarsa ta sake sanya Mama Hanne a cikin garari, wanda ya tilasta mata fara yin aikatau domin ganin ta tsira da mutuncinta da na ƙaramar 'yarta Maimuna, wacce a lokacin bata wuce shekaru 3 ba a duniya. Bayan gajeren lokaci tana wannan sana'a ta watsar, inda ta fara sana'ar suyar doya da dankali a babbar kwaltar da ke cikin unguwar. Allah cikin ikonsa sana'ar tata ta soma bunƙasa, inda ta wannan hanya ce ta ringa tallafawa ɗanta Jamilu da wasu nauye-nauye cikin harkar karatunsa. A kullum fatan Mama Hanne shine daga ta tallafawa Jamilu wajen ganin ya ƙare karatunsa, domin ta san ko ba komai zai kula da su ita da ƙaramar ɗiyar tata Maimuna, kasancewar ita shekaru sun fara shan kanta. Matasan samarin biyu sun yi baƙin ciki mai tsanani na rabuwarsu da juna sakamakon kasa biyan kuɗin makaranta da Tahir ya gaza yi a cikin wannan shekara wacce ta kasance ta ƙarshe a gare shi ya kammala digiri ɗinsa na farko. Wannan ce silar rabuwarsu da juna. Amma a ɓangaren Jamilu, tun bayan wannan lokaci haka ya kasance cikin wahala da rashin tabbacin kammaluwar wannan karatu nasa. Amma Allah cikin ikonsa ya samu ya kammala, inda aka tura shi cikin ayarin kwafas masu hidimar ƙasa, inda ya gudanar da nasa a cikin garin Minna na jihar Niger State. A kullum mafarkin Jamilu baya wuce tunanin ya za a yi ya yi kuɗi dare da rana, wannan ne burinsa. Bayan kammala hidimar ƙasa ya dawo garinsa na haihuwa da zama, sai dai duk da kasancewar takardun sakamakon karatun nasa na daga jerin waɗanda suka fi kowa samun kyakkyawan sakamako a wannan shekara, amma sun yi iyakar iyawarsu batun samun aiki ya faskara. Sun bi duk inda ya kamata a ce sun bi domin ganin an shigar da ofa ɗin neman aikinsa, amma shiru kake ji har ya zuwa wannan lokaci kamar an cilla kifi a kogi. Rayuwar duniya kenan, a kullum Jamilu sai dai ya zauna ya yi tagumi, wasu lokutan kuma yakan je wurin da mahaifiyarsa take gudanar da wannan sana'a tata domin rage mata wasu daga wahalhalu na ayyuka. A koyaushe Mama Hanne takan yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta wa Jamilunta ta hanyar tufafi tare da bashi kuɗi akai-akai wanda take samu daga ribar sana'arta, duk domin ganin ta rage masa zafin rashin aikin yin da yake fama da shi. Sannan tana yin bakin ƙoƙarinta wajen yi masa nasihohi akan ya sa haƙuri a ransa, ya fawwala wa Allah akan duk lamarin da ya samu, sannu komai zai wuce. Tsawon shuɗewar shekaru 2 Jamilu yana zaune a cikin wannan hali na rashin sanin madafa, amma duk da haka bai rasa ci da sha ba, da duk wata ɗawainiya da cikakken ɗa yake samu, shi ma yana samu daga wurin mahaifiyarsa Mama Hanne. Cikin wata safiya jim kaɗan bayan dawowar mahaifiyarsa daga wajen sana'ar, ya bayyana buƙatarsa ta fara tafiya garin Lagos domin neman kuɗi cirani tare da Bincikawa ko Allah zai sa ya dace da samun aiki a fannin da ya yi karatu a kai. Cikin yanayin da ke nuna tsananin tausayawa Mama Hanne take duban ɗan nata, yanzu a ce Jamilu za ka je ka zauna a gari baka san kowa ba, kuma gari kamar Lagos, kai kuwa don Allah me ka nema ka rasa a gare ni? Ki yi haƙuri mama, a cewar Jamilu, insha Allahu lafiya zan je na dawo gare ku. Shi arzikin mutum duk inda yake babu makawa sai rabo ya ja shi ya kai shi zuwa gare shi. Haka Jamilu ya yi ta tausar mahaifiyarsa da kalamai masu taushi da kwantar da hankali har sai da ta amince da ƙudurinsa na wannan tafiya da zai yi. Amma har ya zuwa lokacin da ta yarda ne, har ya zuwa lokacin ta yarda ne kawai, amma hankalinta bai gama aminta ba, domin a san Mama Hanne ɗan nata Jamilu da haƙura ya yi da wannan tafiya ya zauna tare da ita cikin rufin asirin Allah. Shuɗewar kwana 2 da faruwar wannan zance, Jamilu na tsaye a cikin ɗakinsa yana ta faman harhaɗa kayayyakinsa a cikin wata madaidaiciyar jakar Ghana Must Go. Daidai lokacin da ƙanwarsa Maimuna ta shigo cikin ɗakin, wanda a wannan lokaci bata wuce shekaru 6 ba. Da gudunta ta faɗo ɗakin tare da riƙe hannunsa. Yaya Jamilu, wai tafiya za ka yi ka bar mu? A'a ƙanwata, zan je aiki ne nima, in samo muku kuɗi ke da mama, na siyo muku gida da kayan daɗi. Yauwa yayana, ni ma me za ka siyo min? Ƙanwata kenan, ke ai jirgin sama zan siyo miki. Cikin murna ƙaramar yarinyar ta faɗa jikinsa ta rungume shi, zuciyarta cike da murna. Daidai wannan lokaci ne Mama Hanne ta shigo cikin ɗakin. Cikin girmamawa Jamilu ya gaishe da mahaifiyar tasa. Da farar safiya haka har ka fara haɗa kayan tafiya, sai ka ce wanda ake tsikarar ka da sai ka bar gari. Jamilu ya ɗan shafa kansa da jin kalaman mahaifiyarsa, cikin risinawa yake magana. Mama na kenan, ina so na isa tashar mota da wuri ne, domin na tambaya an ce da ni motar da take yin lodi zuwa Lagos ƙarfe 11 na safiya suke fara lodin tafiya. To, bari na duba maka wata ajiya da na yi domin ka yi guzuri. Fitarta daga ɗakin ke da wuya bai wuce mintuna 5 ba, ƙaramar ƙanwarsa Maimuna ta dawo cikin ɗakin da gudu da gudunta, inda ta je jikin Jamilu tare da tsayawa. Menene kuma ya faru, ‘yar ƙanwata? Jamilu ya janyo ta yana mai tambayar ƙaramar yarinyar bisa mamakinsa, hawaye ya ga yana zuba daga idanunta. Menene na kuka kuma? Menene ya same ki? Yaya Jamilu, ni ma ina taya ummana ne. Cikin ɗaurewar kai Jamilu ya durƙusa a gaban ƙanwar tasa yana mai share mata hawaye da hannayensa biyu. Ummanki ba kuka take yi ba Maimuna. Wa ya ce da ke Umma kuka take yi? Ni ce na gani da idanuna, ga ta can a cikin ɗaki tana yi. A hanzarce Jamilu ya kama hannun ƙanwar tasa tare da nufar ɗakin mahaifiyarsa, sai dai tun kafin ya isa cikin ɗakin ya yi kicibis da ita tana shirin fitowa. Ko da ba a sanar maka ba, da zarar ka dubi idanun Mama Hanne za ka tabbatar da cewa ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ganin tahowar Jamilu ne ya sanya ta hanzarin kalato murmushi wanda baya wuce iyakar fatar baki. Cikin karayar zuciya Jamilu ya durƙusa a gaban mahaifiyar tasa, cikin sautin murya mai cike da tausayawa ya soma amayar da furucin saƙonsa. Ki yi haƙuri ummana, wallahi ban yi shirin wannan tafiya ba ne domin buƙatar nisantar muhallin da kike a karan kaina. Wallahi ban taɓa zaton rashin amincewarki zai iya jawo zubar hawayenki ba. Ki gafarce ni ya mahaifiyata. Na yi alƙawarin janye wannan tafiya tawa domin ganin ɗorewar farin cikinki da annuri a cikin rayuwarki. A'a ɗana, mahaifiyar tasa Mama Hanne ta yi saurin dakatar da shi tare da kama kafaɗunsa ya miƙe daga durƙusan da ya yi a kan gwiwoyinsa. Na amince da tafiyarka Jamilu, amma yarjewata ba za ta iya hana idaniyata zubar da ƙwalla ba. Kai kaɗai nake gani idaniyata ta yi sanyi tun bayan rasuwar mahaifinka da ƙaninka. Ilahirin baki ɗaya hankalina ya tattara gare ka da ƙaramar ƙanwarka. Na tattara dukkanin so da kulawa ta gare ku. Ina fatan ko bayan raina ka zamo mai kula da ƙanwarka. Idan kuma na kasance daga cikin masu tsawon rai, mu samu damar hutawa a cikin inuwarka. Sai dai kuma tun kafin a ɗau wani lokaci tafiya ta taso a gare ka. Ji nake yi kamar idan ka tafi shi kenan mun yi bankwana kenan, ba zan sake sanya ka cikin idanuna ba. Batun cewa ka janye wannan tafiya taka a yanzu da rana tsaka kuwa sam bai taso ba. Tunda har na amince maka a farkon lamari, to ya zama dole ka yi shirin tafiya a yanzu kamar yadda ka yi niyya.
Ba tare da jinkirtawa ba. Ka riƙe wannan a hannunka domin guzuri. Wasu tarin kuɗi ya ga ta miƙo masa. Karɓi mana Jamilu, mahaifiyarsa tasa ta umarce shi. 20,000 ne, dama na buɗe asusu ne inda nake ajiye wasu ‘'yan kuɗi lokaci da na samu wata ‘yar rara ta riba daga sana'ata. Dama na yi hakan ne domin tasowar makamanciyar wannan rana. Wani irin tausayin mahaifiyarsa ya ji ya kama zuciyarsa. Jamilu bai san lokacin da hawaye ya fara taruwa a cikin idanunsa ba. Kimanin shuɗewar kwanaki 3 kenan da saukar saurayi Jamilu a cikin garin Ikko. Yanayin tsadar rayuwa da ke garin na Lagos, kuɗin da ya rage a gare shi bayan saukarsa daga mota ba su wani taka kara sun karya ba, cikin kwanaki kaɗan ya lamushe su. Jamilu ba shi da wani matsugunnin kwana face cikin tasha da kasuwanni. Ganin yadda lamari yake ta'azzara a gare shi a kowace safiya, wannan ce ta sa shi ya fara tunanin abin da ya dace gare shi tun kafin yunwa ta fara yi masa illa. A cikin wani talatelin dare ne, ilahirin sawun jama'a ya gama ɗaukewa, kwance yake a cikin wani saƙo mai duhuwa, ya tada kai da jakar kayansa tsawon lokaci idanunsa a rufe, amma tsananin yunwar da ta addabi uwar hanjinsa ta hana shi sukunin rintsawa. A wannan lokaci ya tabbatar da cewa zuciyarsa ta gama sarewa game da batun haƙurcewa cin abinci a wannan dare. Sannu cikin hankali ya miƙe zaune tare da hutawa, sannan ya sake yunƙurawa zuwa tsaye. A hankali ya soma takawa ɗai-ɗai kamar marar gaskiya. Babban burinsa bai wuce Allah ya ciyar da shi wajen yin katarin samun abin da zai sanya a cikinsa ba. Kamar daga sama, haka ya soma jiyo sautin ƙaƙƙarfan gurnani. Sannu cikin hankali gurnanin yana sake kusantowa gare shi. Cikin daburburcewa Jamilu ya shiga waige-waige cikin curin duhun daren da ya lulluɓe idanunsa. Ƙaƙƙarfan haushin burɗa-burɗan karnukan da ake yi wa laƙabi da police dog ne ya fara amsa kuwwa a cikin ƙofofin kunnuwansa. Lokaci guda Jamilu ya ji ya nemi yunwar da ke cinsa ya rasa. Cikin hanzari ya yunƙura da iyakar ƙarfinsa domin ganin ya tsira da rai da lafiyarsa. Sai dai haƙansa bai kai ga kaiwa ga ruwa ba, ya ji ya faɗi ƙasa wanwars sakamakon wani curin abu da ya yi tuntuɓe da shi wanda ya fi kama da kututturen dabino. Kafin ya kai ga yunƙurin miƙewa tsaye, manya-manyan karnukan har su shida sun yi masa ƙawanya suna ƙoƙarin fara tumurmusa shi. Daga wani sashi na cikin duhun daren ya ji ana daka wa tawagar karnukan tsawa tare da dalle su da wata fitilar torchlight mai tsananin haske. Kamar wadda aka yi wa magana, haka karnukan suka tsaya a kan yunƙurin da suke yi na kai wa saurayin farmaki. Suka ci gaba da zagaye saurayin yayin da suke karkaɗa jelarsu. Wane ne a nan? Sannan me ya fito da kai cikin wannan tsohon dare? Dogon kakkauran mutumin ya tsaya a kan saurayin Jamilu yana mai tambayarsa. Saurayi Jamilu ya miƙe da ƙyar, zuciyarsa cike da tsoro na halin halakar da ya tsallake daga hannun burɗa-burɗan karnukan. Cikin makyarkyatar murya Jamilu ya sanar da dogon kakkauran mutumin. Sannu ko? Mutumin ya ce da Jamilu tare da yi masa umarnin ya biyo shi zuwa cikin gidansa. Rabon da Jamilu ya sanya naman kaza a bakinsa zai iya cewa kusan shekaru 2 kenan har da watanni 3, amma yau sai da ya ci naman kazar da ya more tare da korawa da sassanyen ruwan lemon kwali. Ya yi gyatsa sai da hankalinsa ya dawo jikinsa, nan fa ya zama baƙauye saboda kallon irin kyakkyawan tsarin da aka yi wa falon gidan. Ga ɗaki nan, shiga ka yi bacci ka huta, zuwa da safe akwai muhimmiyar maganar da nake buƙatar mu tattauna tare da kai. Mutumin ya bashi mukulli tare da yi masa nuni zuwa ɗakin. Sai yanzu ne Jamilu ya tabbatar da ba ƙaramar gajiya yake tattare da ita ba. Tun daga sanya ƙafarsa a cikin tangamemen ɗakin ya ji lallausan koren kafet ɗin yana barazanar haɗiye masa ƙafa saboda tsananin laushinsa. Sassanyen iskar air condition tana faman ambaliyar hurowa ta dukkan kusurwar da ke ɗakin. A hankali ya ƙarasa ga katafaren babban gadon da ke ɗakin yake shingiɗa. Lokaci ɗaya sai da jikinsa ya kusa nutsewa a cikin lallausar katifar. Zuciyarsa cike take da tsananin yabon karamci da kyautatawa irin na wannan baƙon alhajin da ya yi katarin haɗuwa tare da shi cikin dare ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci tsananin maitar son tara abin duniya ya koma motsawa a zuciyar Jamilu. Haka ya shafe tsawon lokaci yana ta saƙe-saƙe kafin bacci ya yi awon gaba da shi. Kamar yadda ka sanar da ni sunanka Jamilu, Da kuma tarihinka da ka sanar da ni a taƙaice. Babu shakka na tausaya maka, bisa ga wannan dalili ne kuma ina da burin taimaka maka domin ganin kai ma ka fita daga ƙangin rayuwa da halin babu da kake ciki. Kasancewarka matashi mai jini a jika, sannan kana da karatu da ilimi mai zurfi, za ka fi cancanta da ƙulla alaƙar harka tare da kai. Shin kana da buƙatar gina makeken gida tare da ragowar kayan alatun more rayuwa kamar yadda kake gani tare da ni? Jamilu ya yi saurin hanzarin ɗaga idanunsa yana sake ƙarewa ginin gidan kallo, ya sauke wata ajiyar zuciya saboda tsarin gidan ya yi matuƙar tsaruwa. Bayan wannan gida da muke ciki, ina da wasu manya-manya da suka zarce shi haɗuwa, girma, har ma da ƙasaita guda uku, wanda kowannensu za ka iya sanya wannan gidan da muke ciki ba tare da ya ci rabin girmansa ba. Ina da motocin hawa har guda takwas, ƙarama a cikinsu ita ce 'yar miliyan 3. Idan kana da muradin kasancewa tare da ni, zan sanya ka a cikin harka wacce za ka iya yin kuɗin da ya zarce yawan adadin wanda na mallaka a halin yanzu. Zan jarraba ka a cikin zaman da za mu yi tare da kai na tsawon wata guda. Kamar yadda Alhaji Okasha ya tsara wa Jamilu yanayin yadda aikin nasa zai kasance, tun kafin duhun magariba ya kammala rufe garin na Ikoma, tashin saurayin Jamilu ya shiga bin unguwanni na cikin Lagos kwararo-kwararo, musamman manyan unguwannin da jama'a ke yawan yin hada-hadar cinikayya ko da kuwa cikin dare ne. Bayan kammala zirga-zirga a cikin yankin Agege tare da naƙaltar hanyoyinta wanda suke ɓullewa tare da ƙarancin zirga-zirga, nan take ya juya akalar tafiyar tasa zuwa yankin Ikorodu. Bayan kammala zagayenta tare da naƙaltar hanyoyinta, kai tsaye sai ya wuce babbar hanyar da za ta sada shi da yankin Oshodi. Duk dai a cikin garin na Lagos. Sai bayan ƙarfe 8 sannan ya kammala zagayen nasa mai taken wata gangani. Ƙarfe 11 na daren ranar ya kammala shirinsa tsaf cikin doguwar riga baƙa, kai tsaye motar Alhaji Okasha mai gidansa ya nufa, sabuwar Prado ashkala tana faman ɗaukar idanu a cikin hasken farin wata. Wasu dogayen mutane masu ƙirar Samudawa suna take masa baya, fuskarsu sanye cikin baƙaƙen gilasai, babu alamar annurin imani a tare da su. Jamilu ya buɗe wajen zaman muhallin direba, yayin da dogayen kauraran mutanen suka buɗe gidan baya tare da zama. Hom ɗaya wani inyamuri mai gadi ya taso tare da buɗe musu dogon mulmulallen gate ɗin gidan. Sannu cikin hankali suka fara tafiya a kan kwalta cikin garin na Lagos, cikin yanga da dube-dube kamar masu ƙirge fulotai. Haka Jamilu ya ci gaba da zagaye a cikin ƙwaryar garin na Lagos har izuwa lokacin da agogon hannunsa ya harba ƙarfe 12 daidai na dare. Lokaci guda ya take birkin motar tare da yin kwana da ita. Lokaci guda cikin wani yanayi na ƙwarewa sai ya miƙe titi sosai tare da sakin hanya ya hau kan wacce za ta sada shi da yankin rukunin gidajen da ke Ikorodu Local Government. Sai da ya zo daidai hanyar shiga yankin sannan ya sassauta gudun motar. Suka samu guri suka yi fakin kamar masu jiran wani abu. Hakan ya zo daidai da lokacin da wani ɗan okada ya tsaya nesa kaɗan da su, ya kafe babur ɗinsa tare da nufar wasu dogayen ciyayi da ke can ƙarshen hanyar domin biyan buƙatarsa. Suna hangensa har zuwa lokacin da ya nufi babur ɗinsa da zummar ɗauka ya tafi. Kamar giftawar walƙiya haka Jamilu ya kwashi motar tare da yin tafiyar ruwa da ɗan kabu-kabun ɗan acaɓa ya yi sama kamar an yi wurgi da shi, sannan ya dawo ƙasa yana shure-shure yana buge shi. Ya yi hanzarin taka birkin motar cikin hanzari, murɗa-murɗan ƙattan masu zubin 'yan kokawa suka firfito daga cikin motar tare da nufar inda mutumin ke kwance cikin jini. Da zuwa guda daga cikinsu ya danne shi, yayin da ɗayan ya zaro wata zureriyar wuƙa tana ta faman sheƙi da ɗaukar idanu a cikin hasken farin watan da ke sararin subhana, ya auna wuyan ɗan okadan da ke yashe a ƙasa cikin halin tsananin buguwa tare da murza ta fus. Wuƙar ta ratsa maƙogwaronsa tare da karkatse jijiyoyin da ke gudanar da jini tare da iska kamar an luma a cikin kabewa. Kamar an buɗe kan famfo haka jini ya rinƙa kwaranya a cikin turereniya tare da tsartuwa. Jamilu ya yi hanzarin kawar da kansa yayin da ɗaukacin tsigar jikinsa ta yamutse tare da ba shi wani baƙon yanayi cikin jikinsa kamar wanda ya kwanta a cikin curin batariyar dandazon kiyasai.
To masu sauraro, a nan zan dakata, mu kasance a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wasa farin girki, akwai cakwakiya a gaba. Godiya ta musamman ga shahararren marubucin wannan littafi kuma shahararren mawaƙi, wato Sadiq M. Habib Sharaɗa. Allah ya ƙara basira.